Za mu tona asiri akan 'yan Boko Haram kusan mutum 1,000 da sojoji suka ɗebo suka kawo su cikin garin Abuja. Yawwa, kuma muna da buƙatan ƙaramin ministan tsaro ya fito ya mana bayani, mu mutanen ƙasar nan, musamman mu mutanen arewacin Najeriya, domin wannan mummunan hatsari ne a gare mu. Ina buƙatan a yada wannan ya shiga ko ina, domin za mu tona asiri, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Mutanen ƙasar nan, ku sani an ɗebo 'yan Boko Haram kusan mutum 1,000. Ga bidiyo nan kuna gani a sama, a wani jirgin sojoji da ake ci a wani jirgin sojoji, military cargo aircraft CJ 130, CJ 130. A wannan jirgin, kamar yadda kuke gani, an ebo su kusan mutum 1,000, an kawo su cikin garin Abuja. Kuma a lokacin da aka wannan kawo su, sai gwamnatin America ta fitar da wani sanarwar cewa agent ɗinta da ke cikin garin Abuja su fita daga cikin garin. Bayan su fita daga cikin garin, ta ce ta rufe ofishin jakadancin ta na cikin garin Abuja. Sannan tana gargaɗan duk mutanen ƙasan Amurka da su kiyayi Abuja. Sannan ta irgo wasu garuruwa, musamman kuma arewa suke, da mutanen Amurka su daina zuwa wannan garin. Al'umma, wannan ba ƙaramin abu mai hatsari bane. Duk yanda ka ji gwamnatin Amurka ta yi gargaɗi ma 'yan kasanta, to ana shirin kashe mutane ne ko kuma wani abu na shirin faruwa da a rasa rayuka. Don haka ba ta so wannan abun ya shafi mutanen kasanta. Saboda menene? Saboda su ne mutane, mu kuma mu ne dabbobi. Idan ba ku manta ba, ko shekara 3 ba a yi ba, an yi prison break a cikin garin Abuja. Aka fasa babban prison din Abuja, wato Kuje Prison. Aka je aka fasa prison din da aka cire yan Boko Haram duka. Tun a lokacin da ya program na ce lallai fitar da wa'annan yan Boko Haram din aka yi. Ba wanda wani isa ya ce wai zai fasa prison a Abuja ba yan Boko Haram ba. Sun fasa prison. Tun da suka cire wannan yan Boko Haram din, ta'addanci ya sake dawowa fafa da kashe mutane na yan Boko Haram. To yanzu an kwaso guda 1,000, an dawo da su garin Abuja. Kamar yadda na faɗa muku, a jirgin sojoji mai suna CJ 130 aka kawo su garin nan. Kuma abin da nake so al'umma ku gane shine wannan abu ne mafi girman hatsari ga rayuwar mutanen Najeriya, musamman mutanen arewa. Akwai abin da ake shirin yi, tabbas akwai wata makarkashiya. Saboda menene? Idan kuka yi wani lissafi, bari ku ji. Yanzu a ce an fara kai hare-hare, tunda an fara sace mutane yan bindiga a cikin garin Abuja. Yanzu a ce tunda har gwamnatin Amerika ta ce za ta kawo hari a wajajen da yan bindiga suke, yanzu Abuja ya shiga ciki. Idan ta fara kawo hari cikin garin Abuja, iya abin da gwamnati za ta yi shine ta ce ta sa state of emergency a gari. Ana sa state of emergency a Abuja, zai yiwu a ce ba a yin controlling din kasan gaba ɗaya daga Abuja? Ba zai yiwu ba. To idan ba ku manta ba, duk wani main office a kasan nan an ɗauke shi an kai shi Lagos. That is why yanzu agent ɗin da suka ce su fita Abuja, ba fa yanzu ba su da embassy bane a Najeriya gaba ɗaya ba. Akwai office ɗinsu a Lagos yana aiki, kuma za su ci gaba da bawa mutane visa na zuwa ƙasan Amurka. Don haka suna fara yin ruwan wuta a cikin Abuja, da sa state of emergency. Ana sa state of emergency, sai kaga wajen gudanarwa ya zama Lagos. Abuja ba zaman lafiya, shi kenan central na ƙasan nan ta koma Lagos. Mu 'yan arewa, tun da dama mu aka kawo sojojin Najeriya, sai su ci gaba da kashe mu da sunan wai suna neman 'yan bindiga, wanda wannan zalunci ne karara. Kuma mu rayuwar mu talakawa, musamman na arewa, yana cikin wani hali. Shi yasa muke da buƙatar gwamnatin Najeriya ta fito ta faɗa mana me abin da yake shirin faruwa da yasa aka ce agent ɗin sojojin Amurka su bar wannan gari Abuja. Sannan kuma me yasa ta musu sharadi da shigan wasu garuruwa a arewa, wato kar su je a kashe su, domin an san abin da ake shiryawa. Mu kuma da muke arewa a ci gaba da kashe mu. Kuma dalilin da yasa nace ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya fito ya mana bayani shine wannan abun kunya ne a wajensa a ce duk wani ta'addanci akan yan arewa yake karewa, ya kasa hubbasawa wajen ya kwata mana yancin mu. Wannan dalilin yasa nace ya fito ya mana bayani da kanshi, saboda tun shekaran da ya gabata, tun da sojojin agent na sojojin Amurka da wasu kungiyoyi suka fara shigowa ƙasan nan, ana kulla wani yarjejeniya, tun daga nan bala'in kashe-kashe ya ƙara yin yawa, domin mu mun san ba alheri bane su. Kuma kamar yadda kuke gani a ƙasa, akwai zaman makin da aka yi da wakilan ƙasan Amurka, wanda na ga da shi Bello Matawalle aka yi. Kaga kenan mene? Yawancin abubuwan da yake faruwa a mazauninsa na ministan tsaro ya san meye abin da yake faruwa. Shi yasa nake da bukatan ya fito ya mana bayani ko da zamu gane, amma babu wani batun da zamu gane ba a daina kashe talakawan Najeriya ba. Al'umma, a yada wannan ya shiga ko ina. Wannan shine abin da yake faruwa. Yawwa, a ce kan mutanen kasan Amerika suna shiga wani waje arewa, me ake so aikata ma yan arewa? Sannan da suke kwashe ma'aikatansa a Abuja, me suke shirin aiwatarwa a cikin Abuja? Sannan me yasa ba su daga na Lagos ba suka daga na Abuja? Me suke nufi? Me yasa ake daga manya-manyan office masu kula da madafun iko ake mai da su Lagos? Anya babu abin da ake shiryawa kuwa? Mutanen arewa, mu yada wannan kuma mu tsaya mu yi tunani sosai.